Aikensa zaki ne?
Eh, na ma aike shi.
Ai da kin aike ni na kai miki.
Kai da kanka?
Kwarai kuwa. Kaf garin nan ina da kamar ki ne?
Babu gaskiya da wannan kuma.
To me in kin aike ni? Tunda ni ma ina aiken ki ai.
A gaskiya ne.
To yanzu abin da nake so da ke zuwa ne mu shirya fita.
Fita kuma?
Eh.
Gaskiya ina jin tsoro. Kaga fa wancan fitan ma fa da aka yi fa gaskiya na dan tsorata kaɗan.
Haba dan Allah, tun da kike a tarihinki na duniyan nan, ka fatalin Najeriya, ƙasar nan da muke ciki, kin taɓa ganin wani rago ya zama gwani? Kin taɓa ji an ce wannan rago ne ya yi nasara?
Eh, maganan ka gaskiya ne, amma gaskiya ina jin tsoro.
Na san me isa kike tsoro. Inda muka je da ke akwai 'yan sa ido na sa ido sana'ar banza.
Ashe ka gane.
To yanzu inda na samo mana malafa ce, ba wanda zai gan mu. Ina gaya miki inda muka
Ba kar fa a kuma irin wancan.
Ni in gaya miki magana, sako da sako a garin nan ina ne ban sani ba malafa.
Na sani na.
Duk inda kika sani inda za a je a ɓuya babu inda ban sani ba. Sai dai kurin Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Yawwa yar uwa, yar gari. To yanzu ya kike ganin za a yi?
Kai za ka faɗi yadda za a yi.
Ni zan faɗi yadda za a yi, kin ban dama?
Na baka. Na gane.
Yar gari, Allah shi kiyaye mana ke yar gari.
Gane, amin.
Haka nake son ki yar gari.
Na gane.
Duk wanda ya ce ba ke ba zan ce ba shi ba.
Gaskiya ne, na gane.
Eh, kin riga su kin ce Allah ta waje na. To yanzu ya za a yi?
Sai lokaci.
Da kin ga mai dan sau a nan gurin, kawai ki hau. Shi kuma zan gaya masa inda zai zo ya kaki.
An gama.
An gaishe ki yar gari.
An gama.
Wa ya ce ba ke ba?
An gama.
Eh, fara mai farar aniya.
Sai an
Eh, an gaishe da farin gaske ba farin mai ba.